Wato gwamnatin Isra'ila bata ji daɗin hukuncin da Donald Trump ya yanke ba, yayin da yake shiri ko kuma yake ikirarin cimma yarjejeniya tsakaninsa da Iran, wanda ya so a saka hannu a yau amma Iran ta ki. Wannan dalili ya sa Isra'ila ta kai hari ma Beirut, wato babban birnin Lebanon, wanda ta kai kwanaki har ya sa Iran ta kai hare-hare, aka samu musanyar wuta tsakanin Amurka, Iran da kuma Isra'ila. Wannan harin da Isra'ila ta kai Beirut, ta riƙe shi a matsayin makami ne wanda za ta ke amfani da shi wurin tarwatsa duk wani tattaunawa da yake shirin cimmuwa tsakanin Amurka da Iran. Saboda ita a fahimtanta shine wannan yarjejeniya da za a cimma kamar ya favorin Iran ne. Me yasa? Wato za a ci yarjejeniyar nan, za a sake ma Iraniyawa wasu kuɗaɗen su, kuma Iran za ta ci gaba da maintaining kula da Strait of Hormuz, ita da Oman. Abin da ya fi taɓa Isra'ila kenan. Idan ta ci gaba da kulawa da wannan wurin, za ta riƙa samun kuɗaɗen shiga, banda kuma kuɗin da za a sake mata, banda kuma wasu abubuwan kuɗaɗe da za a sake mata na sanction. Yayin da Donald Trump yake cewa a mataki kaɗan kaɗan bayan an cimma wannan yarjejeniyar za a ya ba da umarni ma a gaggauta daga jiragen ruwa, blockade ɗin da Amurka ta yi a Strait of Hormuz. Ka gane? Wato ba mutumin nan ya gaji, shine gaskiyar magana, ya gaji da yaƙin nan. Ya da a yi a fita, ya fita a wannan yaƙin. Shi kuma Netanyahu allan firsi an dragging, baya son Amurka ta tafi. A ƙarshe abin da zai faru a tunanina, Donald Trump zai tafi bar Netanyahu. Yayin da wannan a daren jiya kenan Iran ta yi ikirarin za ta yi kakkausar martani ma Isra'ila, kuma za ta yi, za ta yi. Kuma Donald Trump ya fito ya Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai. Abin da zai baka mamaki shine ka tuna lokacin da Donald Trump yake goyon bayan Isra'ila 100%, an masa asaran dukiyoyi, tattalin arzikinsa ya shiga gadari, sojojinsa ya yi bakin jini a wurin al'ummar ƙasarsa, 'yan siyasansa suna ta fuskantar ƙalubale da kuma jam'iyyarsa, kuma ga zaɓe yana gabatowa, duk sanadiyan Iran, duk sanadiyan Isra'ila, sorry. Ya je har gaban China ya faɗa. Ka duba abubuwan da Isra'ila ta sa, amma duk da haka ya dakatar da ita, ta jin maganarsa. Haka ya fahimtar da kai wani irin mataki Isra'ila take so ta kai domin cimma Greater Israel ɗinta. A shirye take ta rabu da kowa, kuma hakan dai zama mana daɗi. Ni ko zan so Iran ta saka wannan hannun da Amurka, Amurka ta tara ta tafi, sai Isra'ila ta ci gaba da wannan haukan, a wargaza ta. Houthis, Lebanon, ga Iran, su saka ta a tsakiya su mata murzin taliya. Yayin da tuni duk bayan wayan abubuwan suna faruwa, 'yan ƙasa a Iran sun je suna yi wa shugabannin su bore, wato peaceful protest, akan cewa su ba su masu a cimma wannan yarjejeniyar da ake so a cimma da Amurka. Ba su masu kawai tsantsan tsana da suke ma Yahudawa, ba su son a cimma wannan yarjejeniya. Kawai Amurka su yi rayuwarsu, Iran ta yi rayuwarsu kawai. Kana to amma kuma kishi ne da kuma jin haushi. Amma ta wani wurin ka tsaya ka gani, cimma yarjejeniya na da amfani. Zai sa wasu haƙƙoƙin Iran su fito, zai ba su dama su settling, su daɗa gina ƙasansu da ƙarfin sojinsu. Shine gaskiya, za su bayar ma kansu time. Ka gane? Wanda hakan na da muhimmanci, hakan na da muhimmanci, duba da yanzu kowane ƙasa a wannan yankin suna mutunta su. Duk da na san cewa wannan yaƙin an fara kenan, ko da Amurka ta tafi sai an ci gaba da Isra'ila, tabbas za a ci gaba, kuma Iran sun san da haka. Ka gane? Amma menene abin da ni yanzu misali ni da kai ɗan Najeriya zaka fahimta shine, yanzu Iran da suka fita suke wannan protest ma shugabannin sun, haka yana nufin cewa suna bore ma shugabanni ne? A'a, suna son shugabannin su sama da kowa, kuma sun gamsu da aikin da shugabannin suke musu. Kai ma wanda ba ɗan Iran ba kaga ƙoƙari da jajircewar shugabannin su, amma suna gani ne cewa wannan hukuncin ba mu so a ce kun yi haka. Ka gane? Wani mataki ne da shugaba ya ɗauka wanda ba ku ji daɗin shi ba, kuke so kuna masa cewa ba ku ji daɗi ba. Wannan shine protest. Wanda ina kira ga 'yan arewacin Najeriya, duk lokacin da aka tashi yunƙurin kawo protest irin wannan, ka fahimci wani abu ɗaya. Ko kai ɗan iska ne mai shaye-shaye, mai kwatan waya da wasu abubuwa, ka fahimci wani abu ɗaya. Wannan abun ana yi ne domin a gyara rayuwanka, na iyayenka, na ƙannenka, na 'ya'yan da za ku haifa. Ka gane? Idan ka je ka fasa shagon wani, ka cuce kanka dai, ba shi ka cuta ba wallahi, saboda kai ne rayuwanka tun farko yake kan garari. Lalacewan gwamnatin shi ya jawo ka tsinci kanka a wannan shashan. Da kai wani babban injiniya, da kai wani software kake, da kana da gida da matanka, da kana rayuwa mai inganci. Amma wannan lalacewan shi ya jefa ka halin da kake ciki. Me yasa kuma zaka musu abin da zai taimake su? Saboda su shugabannin nan so suke wannan protest da za mu yi a arewacin Najeriya a wargaza shi, a shiga a bata, domin su samu abin da wasu da su ce dama mun gaya muku protest ɗin nan kaza kaza. Kaga me yasa in ba ku yi protest ɗin ba an bata, sun karya mu ƙarfin gwiwa, za su ci gaba da cin karensu babu baka. Wannan shine, ba ka taimaki kanka ba ne, ka taimaki wa'annan azzaluman shugabannin. Shine gaskiyar magana. Saboda haka in an ci a fita protest, ka fita kai protest da lumana, ka taimaki kanka, ka taimaki rayuwar iyayenka, kannanka da 'ya'yanka. Shine wannan dalilin. Ba an fita da wani manufa ba ne. Idan za mu yi ba a yi nasara ba, za mu sake yin shi gaba. Idan mun dinga maimaita shi kenan har sai Allah ya taimake mu mun yi nasara akan shi. Amma rashin nasara akan duk abin da muka ɗauko baya nufin mu karaya.
Duk wani abu mai ka ɗauko shi na alkhairi, yana da dole ka fuskanci kalubale. Tsoron fuskantar wannan kalubalen kana dakatar da kanka daga samun nasara ne. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
A labari da zafi-zafinsa, ƙasar Iran ta bayyana cewa Amurka da Isra'ila sun gaza cimma dukkanin manufofinsu a kan yankin baki ɗaya. A cikin wasu sabbin rahotanni da aka fitar a baya-bayan nan, rundunar Khatam al-Anbiya, wani sashi na dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran, sun bayyana cewa Isra'ila da Amurka sun yi rashin nasara kuma sun amince da shan kaye a cikin rikicin da ya gudana. Dakarun na Khatam al-Anbiya, wani reshi na rundunar tsaron cikin gidan ƙasar Iran, sun bayyana cewa dakarun kare juyin juya hali da kuma dakarun juriya na ƙasar Iran da kuma abokanansu na yankin sun gabatar da juriya matuƙa a cikin rikicin da suka gabata, inda Iran ta fito ta ayyana samun cikakkiyar nasara tare da shan kayan ƙawayenta, ma'ana shan kayi ga abokanan adawarta a cikin wannan rikici. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar, ta bayyana cewa abokanan adawata waɗanda suka uwa da makarbiya a wannan yanki gurin tabbatar da cewa sun kawo tsaiko a nahiyar da kuma ƙasar Iran. Iran ta bayyana cewa a halin yanzu ta tabbatar tare da bayyana cin nasara a kansu ta kowane fanni, inda ta bayyana cewa burin abokanan adawar ƙasar Iran 100% a wannan karo bai samu cika ba. Iran dai ta yaba dukkanin ƙungiyoyin juriya da kuma abokanan gwagwarmayarta wayanda suka tsaya kai da fata gurin tabbatar da cewa sun tallafa wa ƙasar don tabbatar da cewa wannan nasara ta samu bayyana. Sannan a ɓangare guda, ƙasar Iran ta nemi ƙasar China da Rasha da su kasance a tsaye gurin tabbatar da wannan yarjejeniyar zaman lafiya wadda aka bayyana cewa an cimma tsakaninta da Amurka. A cikin waɗansu sabbin rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran, ƙasar ta nemi China da Rasha da su kasance masu tsayawa gurin sanya ido domin tabbatar da an cika dukkanin yarjejeniyar zaman lafiya wadda ƙasar Amurka da Iran za su sanya wa hannu a nan gaba. A cewar Tehran, kasancewa waɗannan manyan ƙasashe guda biyu a tsakiyar wannan yarjejeniya ka iya taimakawa gurin tabbatar da cewa an cika dukkanin sharɗan da aka ayyana a ciki ba tare da samun karyawa a nan kusa ba. Kawo yanzu dai an bayyana cewa Amurka za ta saki kuɗaɗen ƙasar Iran aƙalla kimanin dala biliyan 12 wayanda aka daskara a baya. Wannan na cikin sharɗin da a gindaya na tabbatar da wannan yarjejeniya tun kafin a je ko ina. A cewar rahotannin da suka bayyana zuwa yanzu, ƙasar Amurka ta amince da sakin waɗannan maƙudan kuɗaɗe ga ƙasar Iran har dala biliyan 12 a cikin wani mataki da aka bayyana cewa shine na farko da zarar an sanya hannu akan wannan yarjejeniya. A cewar rahoton, wannan mataki yana cikin manyan sharɗin da suke cikin wannan yarjejeniya wanda aka bayyana cewa ƙasashen suna masu tattaunawa a kanta. Idan aka tabbatar da wannan al'amari, wannan zai kasance babban rangwame kuma babban ɗagin takunkumi wanda aka taɓa yi wa ƙasar Iran a cikin shekaru da dama da suka gabata. Sai dai a ɓangare guda, waɗansu rahotanni daga Isra'ila sun bayyana cewa Firaministan ƙasar Netanyahu yana fuskantar matsin lamba gabanin babban zaɓen ƙasar. A cikin waɗansu sabbin rahotanni daga masu bibiyar siyasar cikin gidan ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa ƙawancen jam'iyyar Netanyahu fa na samun mummunan cikas a wannan karo, inda suka bayyana cewa zai wuya firaministan ya kai bantansa matuƙar a gudanar da zaɓe a halin yanzu a cikin ƙasar, wanda aka bayyana cewa zai matuƙar wahala firaministan ya samu ƙawancen samun kujeru 61, wanda hakan zai ba shi damar kafa cikakken iko a majalisar nan ta Knesset. Waɗansu dai sun bayyana cewa babban dalilin da aiwatar da wannan al'amari ya haɗa da sauye-sauyen waɗansu manufofi, tsarin mulki da kuma ɓangaren shari'a wanda gwamnatin ta Netanyahu take aiwatarwa a faɗin ƙasa. Abin tambayar dai anan shine, kana ganin kasancewar manyan ƙasashe kamar China da Rasha a cikin masu sanya ido kan wannan yarjejeniya zai haifar da ɗorewar zaman lafiya, ko kuwa lamarin zai ƙara buɗe wani sabon babi na sabbin rikice-rikice a matakin duniya? Menene ra'ayinka? So fa labari da zafi-zafinsa, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila tana da dama da kuma haƙƙin kare kanta ga dukkanin wata barazana wadda ta fahimci cewa tana kusantota. Sai dai Trump ya bayyana rashin jin daɗinsa kan sabbin matakan da Isra'ila ta ɗauka a lokacin da ake fatan cimma yarjejeniyar samun sasanci tsakanin Tehran da Washington. A wani sako da ya wallafa, Trump ya bayyana cewa wannan hari ya zo dab da lokacin da masu ruwa da tsaki ke shirin sanya hannu a cikin wata sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya wadda ƙasar Pakistan ta jagoranta domin tabbatar da samun zaman lafiya tsakanin ɓangarorin rikicin. Trump ya ƙara da cewa Isra'ila tana da ikon kare kanta, sai dai sabon matakin da ta ɗauka bai kai zama abin da za a samu martani a kansa ba. Amma a ɓangare ɗaya, ƙasar Iran ta bayyana yin watsi da sanya hannu a cikin wannan sabuwar yarjejeniya wadda kulla tsakaninta da ƙasar Amurka ta zaman lafiya a cikin ranar da aka tanada. A cikin wasu sabbin rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa gwamnatin Tehran Ta yi watsi da ƙudurin sanya hannu akan wannan yarjejeniya wadda aka tanada kuma aka tsara ta a daidai ranar da ta kasance ranar tunawa da zagayowar cika shekaru 80 da haihuwar shugaban ƙasar Amurka Trump. A cewar kafar Fars News Agency, ta bayyana cewa gwamnatin Tehran ta tabbatar da cewa wajibi ne a sauya wannan rana domin kada a samu cin karo da wata rana da ta kasance ta ƙashin kai ko kuma lamari na siyasa ko kuma tunawa da ranar haihuwar wani jagora a ƙasar ta Amurka. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa wacce ta mai da martani akan waɗannan rahotanni daga fadar White House na ƙasar Amurka ko kuma daga wata hukuma ta mulki a cikin gidan ƙasar ta Amurka. So amma a cikin wani rahoto daban, sakataren tsaron ƙasar Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa samun rahotannin hari a Beirut ba zai dakatar da ƙudurin samun sasanci tsakanin Amurka da Iran a lokacin da aka tsara ba. A cikin saƙon da ya fitar, Pete Hegseth, sakataren tsaron ƙasar Amurka, ya bayyana cewa harin da aka ƙaddamar a Lebanon ba zai dakatar da ƙudurin samun sasanci tsakanin Amurka da Tehran ba na Memorandum of Peace and Understanding, MOU. Kalaman na Hegseth suna zuwa ne bayan mai da martani da waɗansu daga cikin dakarun kare juyin juya halin musulunci a ƙasar Iran suka yi na ɗaukan matakin mai da martani sakamakon wannan al'amari da Isra'ila ta aiwatar a yankunan Lebanon. Wannan sanarwa ta Hegseth tana zuwa ne bayan waɗansu manyan jagorori a ƙasar Iran sun bayyana cewa samun martani a Lebanon ka iya karya yarjejeniyar amincewa da ake yunkurin ƙullawa tsakanin Amurka da Iran. So amma a nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Amurka Trump, cikin wasu sabbin rahotanni da kafar watsa labaran Axios ta rawaito, Trump ya bayyana cewa duk da samun saɓanin ɗaukan matakin soja a Beirut na Lebanon wanda Isra'ila ta aiwatar, wannan ba zai dakatar da ƙudurin samun sasanci tsakanin Washington da Tehran ba, inda ya bayyana cewa a halin yanzu wannan yarjejeniya tana nan daram kuma ana yunkurin sanya hannu domin tabbatar da ita. A cewar ɗan jaridar Axios Barak Ravid, wanda ya wata gajeriyar hira da Trump, Trump ya bayyana cewa yana sa ran wannan yarjejeniya tana nan daram kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci shirin kaddamar da ita zai ci gaba. Rahoton ya kara da cewa shugaba Trump ya nuna rashin jin daɗinsa kasancewar ya bayyana cewa lokacin da aka kaddamar da wannan hari ana gab da cin kyakkyawar yarjejeniya tsakanin ɓangarori na rikicin. Abin da ya tambayar a nan shine, kana ganin wannan sabbin hare-hare za su dakatar da yarjejeniyar da ake yunkurin kullawa tsakanin Washington da Tehran, ko kuwa dai neman samun sasancin zai ci gaba a wannan lokaci? Menene ra'ayinka?
An samu cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato Prime Minister ƙasar Pakistan, Mr. Shehbaz Sharif, ya ba da sanarwa a yanzu nan ba da jimawa ba, wanda a sanarwar da ya bayar ya ce ƙasar Iran da ƙasar Amurka sun cimma yarjejeniya wanda ya kawo ƙarshen yaƙi gaba ɗaya a tsakaninsu. Sannan shugaba Trump na Amurka ya sanar a kafansa ta Truth Social, gayi nan, cewa an cimma yarjejeniya, yana ma ƙasashen duniya murna gaba ɗaya da cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran da aka yi. Yanzu mashigan Hormuz za a buɗe, kowa zai wuce, kuma wannan blockade ɗin ko tare ko katanga da sojojin Amurka suka ma bakin ruwan ƙasar Iran, sojojin Amurka su ma fara hanyar komawa gida, za su tashi daga wurin gaba ɗaya. Iran za ta ci gaba da gudanar da harkokinta. Yanzu yaƙi ya ƙare, sai kuma a je zagaye na biyu na ci gaba da tattaunawa da sauran harkokin kuɗaɗen Iran da batun nukiliya da sauransu, shine za a ci gaba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Daman burin Trump kenan ya zamanto an kai wannan gaba, to kuma an kai, shine maganan gaskiya. Yanzu za mu jira mu ga abin da zai kasance, duk da akwai maganan kai hari da Iran ta ce za ta yi na ramuwa kan Isra'ila. Ba mu san yadda al'amarin zai kasance ba, amma Trump ya roƙi Iran, ya roƙi Iran, ya roƙi Iran. To ko sun ji ko ba su ji ba, ba mu sani ba. Za mu sa ido mai kallo. Na gode.
Wato a tarihin duniya, mutanen da aka yi masu matuƙar taurin kai kamar yadda Benjamin Netanyahu war criminal yake da taurin kai ba su da yawa. A yau Benjamin Netanyahu ya ƙara ɓata ma Donald Trump rai, duk da gargaɗi da ya masa da kuma barazanan cewa zai tabbatar an kai shi gidan yari, kuma in suka sake fara yaƙi da ƙasar Iran ba zai amfani da bullet ɗaya na ƙasar Amurka ba, kuma ba zai taimake shi ba. Bari muku bayani. Wato a yau ake tunanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran za su sanya hannu Akan yarjejeniyar zaman lafiya wanda Donald Trump ɗin ya kwana 2 yana lallaɓar ƙasar Iran ɗin akan ta zo ta rattaba hannu, saboda zaɓen midterm election wanda yake facing, wanda shine zai determining ko Donald Trump ɗin zai ci gaba da zama a mulki ko kuma 'yan jam'iyyar Democrat za su ci wannan zaɓen, su zo su tattaru su tsige shi. Wato shi Donald Trump ɗin yana duba ma Benjamin Netanyahu, amma shi Netanyahu baya duba ma Trump. An tashi yau da safe kwatsam Benjamin Netanyahu ya kai hari, ba ma wani ƙazamin hari ba, ya dai kai hari zuwa southern suburb Dahiya, wato Lebanon kenan, a Beirut, inda ƙasar Iran ta ce in dai ya sake ya kai hari a Beirut, to tabbas ƙasar Iran za su yi ramukon gayya. A yanzu haka Donald Trump yana birthday ɗin shi, wato murnar ranar zagowar ranar aihuwarsa a White House, wanda har ma za a yi wasu wasanni kamar FC, irin wasan dambe. To bai shirya ya je ya dealing da irin wannan yanayin ba. To amma Benjamin Netanyahu ya je kai tsaye ya kai hari zuwa Southern Lebanon, wanda wato Beirut kenan, wanda ƙasar Iran da an san tabbas a yau ɗin nan da daddare zai wahala ba za su kai harin ramukon gayya domin wannan harin da suka kai ba. Abun kuma takaicin ma shine wannan harin da Benjamin Netanyahu ya kai ba ma wani hari ne wanda ya kawo wani barna sosai ba. Gidan da ya kai hari bai ruguje ba. Ya kawai kai harin ne saboda ya tabbatar ya ɓata wannan yarjejeniyar zaman lafiyan da ake tunanin za a sanya hannu a kai tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda Donald Trump zai yi amfani da shi a matsayin birthday gift ɗinsa zuwa ƙasar Amurka gaba ɗaya. Sannan kuma dalilin da yasa na ce muku shi Benjamin Netanyahu baya duba ma Trump kamar da Trump yake duba masa shine, wato shi Donald Trump zai fuskanci wannan zaɓen da za a yi. A wannan zaɓen da za a yi, in dai aka je da wannan tsadar rayuwa da close of Strait of Hormuz da tsadan mai da tsadan gas, Amurkawa ba za su zaɓi jam'iyyar Republican ba, wanda kuma su ne Donald Trump zai samu ƙarfin gwiwan ci gaba da zama a mulki. Za su zaɓi 'yan jam'iyyar Democrat, wanda dama ya zo musu wuya, za su yi amfani da wannan su tsige shi. Amma Benjamin Netanyahu bai damu ba, ko Democrat ne ko Republican ne suke mulkin America, ai suna karɓan kuɗin daga wajen AIPAC, wato lobby na ƙasar Isra'ila. Don haka duk abin da Isra'ila ta ce masu, su ne za su yi. Wato zanga-zangan nuna ɓacin rai ya ɓarke a Tehran, babban birnin Iran, bayan da masu tsatsauran ra'ayi suke zargin Abbas Araghchi, wato foreign minister na ƙasar Iran, da ba da wato da sauƙaƙawa sosai akan yarjejeniyar da suke yi da ƙasar Amurka, duk da ƙasar Iran ɗin take cin wannan yaƙin. Wato ɓangaren IRGC, wato sojoji wanda suka gwabza wannan yaƙin, wanda suka san irin nasarar da suka samu a filin daga, da kuma mafi yawan masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar Iran, sun fito a birnin Tehran suna zanga-zangar nuna ɓacin ransu da kuma irin sauƙaƙawa, musamman ta ɓangaren nukiliya, a yayin yarjejeniyan zaman lafiya wanda ake tunanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin za su rattaba ma hannu, duk da a yanzu haka ba su riga sun sa hannun ba.
Kamar yadda mai magana da yawun rundunar sojin Iran, mai magana da yawun dakarun juyin juya hali na Iran ya ce za a ga bala'i da masifan da ba a taɓa gani ba a wannan karan tun da Isra'ila suka dawo da kankin kansu suka tono faɗa. Ku duba wannan, an ce wannan maɓoyan sansanin missile ne na ƙarƙashin ƙasa wanda ba a taɓa tunanin da shi ba, kuma sabon yayi ne na zamani ne wanda Iran ma ba su taɓa gwada shi a wancan yaƙin ba, amma a yanzu sun fito da shi. Sun ce a yanzu sun ba Isra'ila sati 2 kacal, tunda a yanzu Amerika ba su gama Isra'ila faɗa ba. Amerika suna tsaka da karɓan baƙi ne na duniya a yanzu, za a buga kofin duniya, saboda haka ba zai yiwu ta shiga yaƙi ba wannan ƙasan a yanzu, ba zai yiwu Amerika su shiga yaƙi ba. In suka shiga yaƙi kuma duk ƙasashen duniyan nan za su yi masu ca. Ku yi tunani, rundunar ƙwallon ku, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ku ta je Amerika, sai aka ce bom ya faɗo an bambame su. Ya kuke tunani, me zai faru, me zai biyo baya? Shi Satirin ma jiya ya roƙi shi Benjamin Netanyahu kada ya mai da martani wa Iran, amma ya ƙi jin magana. To alhamdulillah.
Ƙasashen Turai guda huɗu, Italy, Germany, France da United Kingdom, suna neman tabbaci daga ƙasar Iran akan Iran kar ta mallaki makamin nukiliya. Ita kuma su kuma wayannan ƙasashen guda huɗu za su cire takunkumi wa ƙasar Iran, kuma za su haɗa kasuwanci da ƙasar Iran.
Kuma za su yi accepting ɗin Iran a matsayin ƙasa. Sun yi wannan bayani ne a jiya, inda suka ce suna neman verify evidence ko verify commitment daga ƙasar Iran, cewa Iran ta tabbatar musu cewa ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. To, su kuma suna da tabbacin cewa za su yi aiki da Non-Proliferation Treaty, wato wannan United Nations group ko kuma agency wanda aikinsu su tabbatar cewa ƙasa ba ta mallaki makamin nukiliya ba. Sannan kuma suka ce za su yi aiki da International Atomic Energy Agency wurin tabbatar cewa Iran ba sa ƙoƙarin mallakan makamin nukiliya, kamar yadda suka yi bayani. To, me za ku ce dangane da wannan yaudaran da ƙasashen Turai suke so su yi wa Iran? A bisani, kamar yadda kuka cewa an yi ƙoƙarin sulhu ɗin nan ya tabbata tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, sai dai ko deputy foreign minister na ƙasar Iran, Kazim Gharibabadi, ya ce ƙarshen tattaunawan, ya ce tattaunawan ba a yi finalizing ɗin shi ba, za a gama tattaunawan ne a kwana 60. Sun yi haka ne ba don komai ba saboda idan aka samu breach of agreement, wato aka samu wanda ya karya alkawari, to za su karya wannan tattaunawan ko kuma wannan sulhun da suke tsakanin su da ƙasar Amerika. Ya ce wannan tattaunawan suna son shi har ƙasar Lebanon su yadda cewa ƙasar Lebanon ma is included, cewa ba za a kai mata hari ba. Suka ce suna neman permanent end of war, wato wannan yaƙi ya zama cewa an daina shi gaba ɗaya. Sannan kuma Amerika ta yi withdrawing sojojinta daga front line, wato daga bases da take da shi kusa da ƙasar Iran ko kuma a Middle East gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Iran ta nemi ƙasar Rasha da ƙasar China ta zama, that is, ta zama mata kaman guarantor, that is co-signers, ta zama mata cewa wannan agreement, wannan sulhun da ake da tsakaninta da ƙasar Amerika, to ƙasan China da Rasha su za su sa hannu in case idan Amerika ko Isra'ila sun karya alkawari, to wayannan ƙasashen su zama ta su ne co-signers, wato guarantor, su yi guarantee mata cewa lalle in case idan wani ya karya alkawari a wannan sulhun da aka yi, inda ƙasan Pakistan ta jagoranci wannan sulhun tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila. To, me za ku ce dangane da wannan sulhu din, tunda ƙasan China da Rasha sun shiga a matsayin guarantors? Kuna ganin cewa wannan zai ɗaure ko kuma wani yaudara ne wayannan ƙasashen suke so su yi wa ƙasan Iran? Sai na ji ku a comment section. An yi sulhu tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Prime Minister ƙasan Pakistan ya announcing, Shehbaz Sharif. Shi ma shugaba Trump ya announcing ɗin shi a Twitter cewa the deal with Islamic Republic of Iran is completed and congratulations to all. Then they will be toll free in Strait of Hormuz. Kamar yadda Donald Trump ya rubuta a Twitter, ya ce mun yi sulhu tsakaninmu da Islamic Republic Guard Corps of Iran, sannan kuma ina taya kowa murna, sannan kuma vessel ship vessels, da jirgin ruwa na mai, za su wuce ba tare da an karɓi wani abu a gunsu ba. Ya ce toll free, ba tare da an karɓi wani abu a gunsu ba. Do ba mu ji daga ƙasan Iran ba, muna jira mu ji bayani daga ƙasan Iran, because ba wai daga gobe ba ne zai fara jirgi za su fara wucewa, sai on 19, that is ranar Friday, za a yi finalizing this. Su kuma Iran, deputy foreign minister na ƙasan Iran, Kazim Gharibabadi, something like that, ya yi bayanin cewa shi wannan da a yi finalizing deal din a kwana 60 ne, saboda a ga cewa wa zai karya alkawari a kwana 60 tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. To, ga abin da Prime Minister na ƙasan Pakistan ya rubuta a Twitter na shi, saboda shi ne yake jagorantar wannan sulhu, zaman sulhu tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika. Ga abin da ya rubuta a Twitter, ya ce, "Following intensive talks, we are pleased to announce that the peace deal between the United States of America and Islamic Republic of Iran has been reached." Ya ce bayan dogon ɗaukar lokaci, sannan kuma mun zan sanar muku cewa an samu daidaito tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran.
Wannan tattauna, zaman tattauna da suke, an samu an cimma matsaya tsakanin ƙasashe guda biyu. Sannan kuma we side have been declared that the immediate and permanent termination of military operations on all fronts, including Lebanon. Sannan muna kiran a gaggauta tsaye da duk wani fada da ake yi yanzu, har da ma ƙasar Lebanon. To, sai ma sai mun ji daga ƙasar Isra'ila. Kamar yadda na gaya muku, za a yi signing ɗin wannan yarjejeniya ko kuma sulhun da aka yi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasan Iran, ranar Friday za a yi sa a Switzerland. The official signing ceremony will be on Friday 19 June, za a yi shi a Switzerland. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran sun nemi ƙasan China da Rasha su zo su zama co-signers, da su zama guarantors. Sun ce ba su yadda ba, sai dai China da Rasha su zo su zama guarantor nasu. Za su gayyaci China da Rasha su zo su zama guarantor nasu, saboda in case wani ya breaching din agreement, wato duk wanda ya karya alkawari, in case in akwai wani wanda ya karya alkawari. We would like to thank the United States of America and Islamic Republic of Iran for their commitment to finding a diplomatic solution to the conflict. Ya ce zan yi amfani da wannan dama in gode wa ƙasan Amerika da kuma ƙasan Iran da nuna commitment da suka yi, wato nuna commitment na ƙoƙarin samun daidaito, sulhu tsakaninsu akan faɗan da suke yi. We also like to extend our sincere appreciation to our brothers in this mediation effort. Muna so kuma mu miƙa godiyanmu ga 'yan uwanmu, wato ƙasan Qatar, wato suna so su miƙa godiyansu wa ƙasan brothers, 'yan uwansu wanda suka yi, su ma suka shiga wannan daidaito, tsaka tsakiyar daidaito, mediation tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika. Wato suna godiya wa leadership, manya-manyan jagorori ƙasan Qatar da suka jagoranci wannan sulhu, for their support in reaching this agreement, da goyon bayan da suka yi wurin ƙoƙarin ƙarshen wannan yarjejeniya. I will also especially thank the visionary leaders of Kingdom of Saudi Arabia and the Republic Turkey for their immense contribution in this regard. Kuma zan gode wa ƙasan Turkey da kuma leader, that is Islamic leader, that is Abdul, that is Salman. Zai gode wa Salman wurin ƙoƙarin da ya bada goyon baya da ƙoƙarin da ya bada wurin ganin ƙarshen wannan rikici tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Wato ƙasashen da suka shiga mediation akwai ƙasan Qatar, akwai ƙasan Turkey, akwai su host ɗin da isa ƙasan Pakistan. Wayannan suna ɗaya daga cikin wanda su yi ƙoƙari su ga cewa an samu daidaito tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika. Kamar yadda na gaya muku, to mutane suna nan suna zanga-zanga a ƙasan Iran. Mutane wayansu supporters na Islamic Republic Guard Corps of Iran sun ce ba su yarda da wannan tattaunawa ba, saboda wannan tattaunawa a gunsu wannan shirme ne, saboda kamar su an sai da su ne, kamar an siya wanda suke jagoranci ne, irin su foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi da kuma Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf. Sun ce idan an yi wannan tattauna ko an yi wannan sulhu, to ya jinin wayanda suka mutu, musamman shugabanninsu, ya jininsu? Saboda dalilinsu ne aka yi sulhu, kuma yanzu an kashe su saboda yaƙi. To kuma yanzu an yi sulhu, sai suke magana ya jininsu idan an yi wannan sulhu ɗin. So bari mu ga yadda za ta kaya tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, saboda Iran sun ce sun ba da 60 days za a yi finalizing deal, kuma ranar Friday za a yi signing ɗin deal ɗin. Ranar Friday kuma jirage za su fara wucewa Strait of Hormuz. Sai dai kamar yadda na gaya muku cewa Donald Trump, yadda ya bayani a pejinsa na Twitter, ya yi magana cewa toll free, wato za su wuce ne ba tare da an karɓi kuɗinsu ba wannan jirage. Sai dai ko har yanzu ba mu ji daga bakin ƙasan Iran cewa shin jirage za su wuce ba tare da an karɓi transit permit ba. Sun karɓi transit permit kuma sun biya kuɗin haraji, levy. Sai mun ji daga gare su. Wannan mun ji daga side ɗaya, muna jira daga ƙasan Iran kuma sai muku bayani. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Netanyahu fa ya fi saurarawa, ya ci gaba da kai hari, ko in ce hare-hare, zuwa ƙasar Beirut, ko in ce Lebanon.
Wato babban birnin Beirut. Wanda wani abu ya ƙara ba wa ƙasar Iran haushi, amma dai bata janye daga wannan tattaunawar ko kuma saka hannun nan ba. Duk da dai ta ce ba za ta saka hannun a yau ba, amma Donald Trump ya ce zai yi magana da ƙasar Iran domin ya ba su haƙuri kada su mai da martani zuwa ƙasar Isra'ila. Sannan kuma ya tabbatar da cewa shi yau zai saka hannunsa, amma ƙasar Isra'ila shirye-shirye ma take yi domin kaiwa ƙasar Iran hari, saboda ba ta san wannan sa hannu a yi shi gaba ɗaya. Gashi kuma Amurka ta gaza wajen yin control ɗin shi Netanyahu domin ya daina kai harin nan zuwa ƙasar Lebanon. Muna da data mai sauƙi da rahusa a ɗan Shuwa Data Sub. Ku je ku sauke manhajar domin ku siyi data mai sauƙi.
Iran ta yi iƙirarin cewa ta lalata ɗaya daga cikin manyan ma'ajiyan man a jiragen yaƙin sama na Amerika da ke sansanin sojinsu na Sheikh Isa da ke ƙasar Bahrain. Ta yi hakan ne a matsayin martani ga hare-haren da aka kai mata. Rahotanni masu zaman kansu sun tabbatar da wannan hare-haren da aka kai a wannan sansanin soji na Amurka da ke Bahrain, amma har yanzu ba a tabbatar da adadin ko kuma in ce girman barna da aka yi musu ba.
Tofa a lokacin da ƙasar Pakistan, ƙasar China suke ta yunƙurin su tallafa wa Iran akan abin da ya faru da ita na wannan harin, da ragowar ƙasashe da suka yunkuro domin Iran ta ba su dama su mai da martani da yawunsu, amma Iran ɗin ta hana. Najeriya da ragowar ƙasashen Afirka kamar kowace ƙasa su kuma sun fito sun yi Allah wadai da wannan harin da ƙasar Isra'ila ta kai wa ƙasar Iran. Wannan ya nuna maka ƙasashen Afirka babu abin da za su iya, ba kuma abin da za su iya taɓukawa face Allah wadai ɗin. Idan kuma akwai abin da kasan ƙasar Afirka ko kuma wata ƙasar Afirka za ta iya aiwatarwa akan irin waɗannan ƙasashen, ku ajiye mana irin sa a comment section domin wani ya sani. Menene ra'ayinku dangane da wannan?